الله بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم. An yi kwanaki da dama ana gudanar da wa'azoza akan abin da ya shafi halittar mutum da hikimar da yasa Allah madaukakin sarki ya halicce ka. Kuma na zo na da malam shi ma yana bayani akan dalilin da yasa Allah madaukakin sarki ya halicce ka. Allah madaukakin sarki bai halitta haka ne kawai, akwai dalili, akwai hikima. Hikiman nan kuma da yasa ya halicce ka, sai ya maka alkawari kala biyu. In ka bi doka za ka shiga aljanna, in ka saba za ka wuce wuta. Wani ina ga duk tunda malamai sun mana magana akan duka wa'annan abubuwan, to ina ga mu matso da aljanna kusa, mu matso da wuta kusa ba.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzulan. Allah ya ce wanda suka yi imani suka yi aiki na gari. Kaga an samu imani an hada da me? An hada da aiki. Da imani da aiki sai ce kanat lahum jannatul firdausi nuzulan. Su masaukin su shine gidan aljanna, nan za a yi musu liyafa. Jannatul firdausi, annabi ya ce ita ce kololuwan aljanna. In za ka roƙa, ka roƙa da babban masaki. Annabi ya ce za su altumullah aljannata fas'aluhu firdausa fa innahu a'la aljanna wa arfa aljanna wa fawqahu arshur rahman. To in za ka roƙa aljanna, ka roƙi aljannatul firdaus. A dan haka bayan Allah, Allah madaukakin sarki yayi tattalin ni'ima ga duk mutumin da ya tauhidi ya bi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ni'imar da ke cikin aljanna mutum bai taba gani ba, tunanin shi bai taba hararowa ba, babu wani kwakwalwanka yanda za ta sawwara maka cewa ya nima aljanna yake. Qur'an da ya baka labari, matal jannati allati wu'ida lil muttaqina fiha jannatun min daidai gajeru sifofin ababuwa na ni'imomi da ke cikin gidan aljanna. Wa anharun min khamrin lil sharibina wa anharun min asalin musaffa. Kaga akwai korama na zuma, akwai korama na giya, akwai korama na kaza, duk gasu nan dai. Nonon da ke cikin gidan aljanna khalisan lisharibina ne, bai da matsala, bai da tsami, bai da wani abin da a jikin shi, nono ne wanda ke tatacce ba matsala. A don haka bayan Allah, in kana son ka gamu da Allah madaukakin sarki, ka samu lumana, ka samu zaman lafiya, to kai tauhidi. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan, ya ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kai tauhidi, ka bi doka. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni kai na an hana ni shirka, kul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillahi. Ni kai na an hana ni in bauta ma abin da kuke bauta ma ba Allah madaukakin sarki ba. Kenan in bai bauta mu ba, zai bauta ma Allah subhanahu wataala. Wala kad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, sai ce wajtanibu at-taghut. Taghut kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba in ka bauta mai kai bautan taghut. Shi kuma wanda kake bauta mai ya zama taghut in me in ya yadda. Shi yasa annabi Isa bai zama taghut ba, saboda an bauta mai amma bai yadda ba. Allah ma za ta shi kiyama zai tambaye shi, wa idza qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillahi. Kace kai ne kace su bauta maka da kai da mamanka? Sai ce a Allah ban sa, wallahi ban sa su ba. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ba abin da na gaya musu, abin da kai mun umarni da shi shine me? Abota mu Allah shi kadai. Annabi Isa ya dinga bayani, ci gaba da cewa ya ce Allah, in ma na ce su bauta mun ka sani, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Kaga annabi Isa ya tabbatar da cewa bai ce su bauta mai ba. Annabi Isa bai zan dagutu ba, su dai masu bautan su zama masu bautan dagut, amma shi wanda ake bauta ma fa saboda bai yadda da wannan bautan ba. A da haka bayan Allah, rashin tauhidi yana sabbaban mu da mutane Allah ya muku ni'ima kuma sai ya sance ta. Kuna cikin ni'ima sai ya sance ni'ima. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, ya ce la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum allati lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sai ce me? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Kaga ni'imar da Allah madaukakin sarki wa mutane yayi alkawarin zai tabbatar musu da addinin da suka yi, ya yarda musu su aikata shi. Kenan ina ganin kuskuren masu cewa manyan addinan mu guda biyu, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Wa raditu lakum al-islama dinan. In ba musulunci ba, babu wani addinin da Allah za ka yi karɓa. Wallahi tallahi billahi, in ka je gaban Allah da shirka, wallahi ka gama ganin bala'i. Duk bala'in da Qur'ani ke lissafa, wallahi sai ka cin mai. A don haka wallahi, ko dai ka wa'azantu, ko kuma inna hadina sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirin salasila wa aghlalan wa sa'ira. Ka duba ɗauri na bala'i za a yi ma wanda ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar shirka. A nan na shi, bayan an naɗo a zo da kai ga duhu filin kiyama, ga bala'i, sannan kuma ga makanta. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ce wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Yace qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Mutum za ta tashi filin kiyama ya fito a makawaci, Allah ya kai mun haka a duniya ina gani, kuma ga shi makawa. Sai ya ce eh, kai ma lokacin da aka ce a masallacin kofan masallacin Amaru na police station, Malam Mutala ya ce ka bauta ma Allah shi kadai, ka ce bai isa ba. To tun da ka bar wannan, waƙa zalika al-yawma tunsa, haka kai ma za a kulle ka a yadda mun kullum a manta da inda aka saka ka. Da ya ce kuma waƙa zalika najzi man asra bi ayatina wa lam yu'min bi ayati rabbi wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Azabul lahira ya fi tsanani, ya fi dawwama. Duk wanda ya mutu ba tauhidi, in ba ka shiga wata ba maganin fita. Kake da tamwaye za a yi maka babbace ne a fidda kai. A'a, in dai da ba tauhidi ka je, to wallahi ma ka ga maganin bala'i. Ka duba wutan jahannama, wuta ce wadda kullalliya. Yanzu na wannan hunta na ba mu iska da ƙofofin nan da kaza da kaza. Yanzu in muka ji zafi a ma mun buɗe mu kunna fanka. To ita wannan alaihim narun muqsada, wuta ce kullalliya a datsi. Allah ya ce fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Ku dandana, ba abin da za mu kara muku sai azaba. Imamu Sa'adi ya ce duk a cikin Qur'ani babu ayan da ta fi barazana na bala'i ga yan wuta kamar wannan ayan. In aka yi an wuta azaba yanzu, zuwa an jima kaɗan ninka ta ba za a yi. In dan wuta aka ce yau Lahadi, to in aka je zai ce ai gummar azaban Asabar. In aka je ranar Litinin zai ce ai gumma azaban Lahadi. In aka je Talata zai ce gumma azaban yaushe. Haka fa wannan za a dinga tafiya. Fa zuqu falan nazidakum illa azaba. Azaba ce wadda dan wuta an yi mai azaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu da kafirci da shirka, in za a ɗauke shi a jefa a wuta, to girman jikin shi bai isa a saka shi a wuta ba, sai an kabbara jikin. Annabi ya ce haƙorin ɗan wuta ba haɗe ya kai girman dutsen Uhudu. Dan Allah, haƙora guda nawa ne a bakin mutum? Ya bakin, girman bakin, ya kan da ya ɗauki bakin, ya kuma girman jikin. Haka za a ɗauka a saka a wuta. In aka saka a wuta, Ƙur'ani ya ce a cikin Nisa, ya ce fatan za ta ruɓe. In aka gasa, aka dafa, aka ƙona, za a rubar da fatan. Sai ya ce duk lokacin da aka azabta fatan ta ruɓe, sai a canja musu fata. Kullama juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, sai ce li yadhuqul azaba. Sai a canja wata fata. Me hikiman canja wannan fatan? Din su ɗanɗana bala'in azaba. Kuma wannan fatan da ta ruɓe ta fita a jikin yan wuta, ita za a je a tara da ruwan jikinsu da ruwan ciwo. Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi, sai ce bi isa sharabu wa sa'ati murtafaka. In dai ruwan ciwo ne za a sha. Bayan laysa lahum ta'amun illa min dari', za a ci abinci amma la yusminu wala yughni min ju', ba zai sa kiba ba, ba zai sa maiƙo ba, ko ba zai wutar daga yunwa ba. In aka zo ci ya makura mutum. Allah ya ce za su ce to ai tunda abinci ya mai ya tare, me ya rage a samu? A samu in ka ci dambu ya kace gani da kofin ruwa kusa ko? To shi ma wannan in ya ji ya makure shi, Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli, tafasasshen ruwa za a ɗauka a basu. Allah ya ce yashwil wujuh, zai gasa fuska, kuma hakan nan sai an sha, ya tattara da makogwaro da hanji, ya fitar ta dubura ya zubar, a sake sabon fata a tara wannan fa ruwan. Kakka ɗauka wai ruwa ne tafasasshen ruwa, a'a, ruwa ne fa na ciwo. Wa yuska min ma'in sadid, Yatajarra'uhu wa la yakadu yusiguhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin, ya ce wa ma huwa bimayyitin. Ko ta ina summa la yamutu fiha, Ba mutuwa ba rayuwa mai daɗi.
ولا يحيا.
Duk ta inda yake ganin barazana na bala'i na mutuwa tana kawo mai farmaki, amma kuma ba za a mutu ba, ba za a yi rayuwa mai daɗi ba. Haka za a zo wani kuma shikenan haka zai dawo ma dindindin ba fita. Kai bawan Allah, Allah madaukakin sarki ya halicce ka, ya ce bai bukatan wani abu a wurinka, bai bukatan ka bashi komai, abin da yake so kuma ka bauta mai. Annabi ya goyo Mu'azu a jaki, suna tafiya, ce Mu'azu, ka san hakkin da Allah yake da shi akan bayi? Ce a ban sani ba. Ka san hakkin bayi akan Allah? Ce bai sani ba. Sai ya ce to hakkin Allah akan bayi su bauta mai, kasu mai shirka. Hakkin kuma bayi ne akan Allah, in kai tauhidi ba zai zalunce ka ba. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai ce wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ba zalunci, ba za a zalunce ka ba. Abinda wa laysa lil insani da shi kaje, wa kullu insani alzamnahu da'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura.
إلا ما
A ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Da kanka zaka karanta, kamar da aka ce mun saura minti 3 mutum ya daga a filin kiyama. Allah ya ce yawmu tubla sara'i, ranar tonon asiri ne. Zaka je zaka ce ya Allah, nayi kaza, nayi kaza, nayi. Annabi ya ce man nuqishal hisaba halak. Duk wanda ya aka ya gama karatun nan, aka ce me yasa kai, ya gama ganin bala'i. Da kanshi zai ce kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wanda ya ce ya Allah, ni abin da na cancanta kawai shine wuta. To ga tanan tafiya, ba wani matsala bayan Allah. A don haka in kana son ku zauna lafiya da Allah, ka bauta mai shi kaɗai, kar ka hada shi da wani. Duk bautan da kace in ka ɗauko wani ka manna mai, wallahi bai so, bai so, bai buƙata. Zai tattara da kai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. In kai shirka, wallahi Allah bai san duk abin da kake yi. Kakkai imani yau ka ce yau kaza. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Ga lisan arabi a gabana, Malam Muhammad. Malaman larabci suka ce jumlatul ismiyya tufidu al-huduth wa dawam, jumla fi'liya tufidu al-huduth wal inqita fil ghalib. In aka yi amfani da jumla ismiyya, galibi takan nuna abin yana tabbatuwa ne. In aka yi amfani da fi'liya, yana nuna abin ya faru ya ɗauke. Wa idza laqul ladina amanu, sai ce me? Qalu amanna, jumla fi'liya ce. In sun zo wurin masu imani, mun yi imani na me? Na munafunci. Wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, jumla ismiya ce. Ai mu muna nan izgili muke, kuma ita ce dorariya. Sai ce Allahu yastahzi'u bihim. Kaga Allah shi kuma sai amfani da me? Jumla fi'liya. Allahu yastahzi'u bihim. Allah yana mayar musu da martanin nan daidai yadda suke da makircin su, haka Allah madaukakin sarki yake musu, amma kuma suna tuba, za a yi me? Za ka bi tuban su. Kaga sai Allah madaukakin sarki bai amfani da jumla ismiya ba, saboda in suka tuba za a karɓi tuban. To in kana son ka tuba a karɓa, ka bauta ma Allah shi kaɗai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Malaman balaga suka ce akwai sirrul balagi a nan gurin. Suka ce taqdimu ma haqquhu ta'khir, taqdimu ma haqquhu ta'khir tujibu al-ikhtisas. Asluhu fi ghayri al-Qur'an na'budu iyyaka, kai ma muna bauta ma. To yana nuna maka cewa me? Akwai wanda ake bauta ma ba wani ba, ba Allah ba. Kai ma muna bauta maka, amma kai kaɗai muke bauta ma. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Kaga an samu ma nafiya, an samu istisna'i can gurin. Haka yana tabbatar maka sifar manzon Allah menene? Dan sako ne, ba dan Allah ba ne madaukakin sarki. To iyyaka na'budu, sirrin da ke cikin maimakon a ce na'budu iyyaka fi ghairil Qur'an, kai kadai ne tal muke bauta ma, kai kadai muke neman ɗauki ko taimako a wurinka. Kenan ba wanda zaka nemi taimako a wurin shewa sai Allah. Da an ce na'budu iyyaka, kai ma muna bauta ma, nasta'inu iyyaka, kai ma muna neman taimakonka, muna neman ɗaukinka. Kenan akwai wanda kake bauta ma ba wane ba. Sa'idu, gidanka kaɗai za mu je yau. Ka kore me? Gidan Malam Muhammad za mu tsallake shi. Amma za mu, Malam Sa'idu, kai ma za mu zo gidanka. Me yake nunawa? Kila sai da muka biya gidan Malam Muhammad, sannan muka je gidan Malam Sa'idu, amma kai kadai za mu je gidanka. To kaddama maf'uli akan fa'ili shi ya tabbatar ma cewa aka yi hasrun cewa Allah kadai ake bauta ma, Allah kadai kake neman ɗaukin ka shiga cikin bala'i. Babu wanda ke isa ya yi maka wani abun nan ba Allah subhanahu wataala. A don haka da ni da ku mu ji tsoron Allah, mu gane cewa dalilin da Allah ya sa ya halicce mu shine bauta mai. In ka mutu baka bauta mai ba, wallahi ba maganar tausayi. Da kanka zaka ce ya Allah na fi cancanta in je wuta, Allah ya kare mu.
Amin.
Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, wasiqal ladina kafaru rabbahum ila aljannati zumaran. Wa inna atara dangi rinduna su tafi, wa inna Allah samu ne muna cikin gidan aljanna.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya kare mana imanin mu, Allah ya raba mu da duk talalafiyan da ya zo ya ribace mu har mu fada mu shirka.
Amin.
Wayannan malamai da suka jawo mu wurin nan, muna roƙon Allah madaukakin sarki saka musu da gidan aljanna.
Amin.
Mu kuma da muke jin abin da malaman mu suke gaya mana, Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da shi.
Amin.
Ya ba mu ikon bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Duk wani wanda yake da alaka da ribatin imanin mu, Allah ya kare mu da shi.
Amin.
Duk wani wanda zai taimaka mana wurin imanin mu ya haɓaka, Allah ya haɗa mu da shi ko ba mu san shi ba.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.